Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa lokaci yayi na tabbatarwa ƙananan hukumomi gashin kansu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cikakken goyon bayan ga wata sabuwar doka da za ta baiwa ƙananan hukumomi 44 yancin kai. Gwamnan ya bayyana cewa yana kan bakar baiwa ƙananan hukumomi cikakken yanci da cin kashin kansu, musamman a fannin juyin kuɗin su a jihar Kano. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Juma'a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta ce gwamnan ya bayyana goyon bayansa ne yayin da yake jagorantar taron majalisar zantarwa ranar 31 na 31 a Kwankwasiya City. A yayin taron, majalisar ta amince da mika kudirin dokar zuwa ga majalisar dokokin jihar domin fara nazari da bitarsa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana wannan mataki zai taimaka wajen inganta harkokin mulki a matakin ƙasa da kuma gaggauta ayyukan ci gaban al'umma. Gwamna Abba ya bayyana cewa sabon dokar da ake ƙoƙarin kafawa zai baiwa ƙananan hukumomi damar sarrafa dukiyarsu kai tsaye ba tare da tsangwama ba daga gwamnatin jihar. A cewarsa, tabbatar da yancin zai rage jinkiri wajen aiwatar da ayyuka da kuma ba da damar ɗaukar matakai da suka dace da bukatun jama'a a matakin ƙasa. Ya ce yancin ƙananan hukumomi muhimmin ginshiƙi ne wajen tabbatar da ingantaccen mulki, ingantaccen lissafi da kuma kare hanzarta ci gaban al'umma. Gwamnan ya kara da cewa wannan mataki wani ɓangare ne na zurfafa tsarin dimokuraɗiyya a jihar Kano, kuma yana da yakinin cewa 'yan majalisar dokokin za su goyi bayan kudirin. A ƙarshe, Gwamna Abba ya buƙaci haɗin kan kowa da kowa wajen ganin an cimma wannan buri domin ɗorewar ci gaba da gaskiya da tsarin mulkin ƙananan hukumomi a jihar Kano. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.